Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Dangi ce, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu haka muna emergency, wallahi sai ya san 'yar wa ya taɓa. Tana gama faɗar hakan cikin zafin zuciya ta katse wayar. Hajiya Maryam ta sauke ajiyar zuciya haɗi da zubawa wayar ido kamar mai nazarin wani abu. Ita kanta ranta a matuƙar ɓace yake, wato dukan da Abilal ya yi ma yarinyar nan ya wuce wasa, tun da gashi har da karyar hannu, har ma ya kai su ga asibiti. Ita a zatonta mari ne kawai ya mata, ashe uwar uban mari ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya min yaron nan. Hajiya Maryam ta faɗi cikin ƙunar zuciya. Ji take yi kamar ta fashe da kuka. Contacts ɗin wayarta ta shiga lalubo namba ɗin Hajiya Juwairiya. Ta yi direct ta yi dialing ɗin number ɗin. Bugu ɗaya biyu Hajiya ta ɗaga. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke cikin sanyin muryarta ta fara magana. Assalamu alaikum Hajiya, barka da yammaci. Ɗaga wayar Hajiya Juwairiya ta amsa da wa alaikum salam. Barka dai Mom Abilal, ya kuke, ya iyalin naki? Ba tare da Hajiya Maryam ta amsa ba ta ce, Hajiya, kin ga abin da yaron nan yake ya ƙara yi min ko? Daga yadda take magana ya tabbatarwa da Hajiya Juwairiya ran Hajiya Maryam a ɓace yake, sannan tana cikin tsananin tashin hankali. Tun a farko ta fahimci hakan. Kwantar da muryarta ta yi irin na Maryam manyan mata masu halin dattako ta fara magana. Maryam, me ya yi miki? Me ke faruwa? Ki kwantar da hankalinki ki gaya min me ke faruwa. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke, zuciyarta cike da takaicin Abilal. Ko Salwa da take ƙaramar ƙanwarsa wadda ya bawa kusan 13 years bata mata abin da yake mata. Ina 'yar wajen Hajiya Aisha, matar mataimakin gwamna ɗin Kano Alhaji Sama'ila Zambur? Hajiya Juwairiya ta ce, eh, na ji, na ji, na gane ta. Hajiya Aisha, na gano ta. Ko ba wadda Abilal zai auri 'yar wajenta ba? Har ma an sa ranar, ban manta ba, saura 3 weeks ai. Ko wani abu ne ya same ta? Hajiya Juwairiya ta jefo mata tambayar, ita ma hankalinta a ɗan tashe. Hajiya Maryam ta lumshe idanuwanta da suke cike da tsananin ɓacin rai ta buɗe su akan tsamfatsetsen TV ɗin da ke ɗakin nata. Zahiri idonta na kan TV, amma zuciyarta ta lula duniyar tunani. Shiru ta yi ta gaza magana saboda duniyar tunanin da ta afka. Shiru nata ya tabbatarwa da Hajiya Juwairiya babu lafiya, tabbas Abilal ne ya maimaita halin nasa na rashin mutuncin da ya saba. Hajiya, ki sanar da ni me ke faruwa. Abilal ɗin ne ya ƙara kira mana wani ruwa ne a wannan karon? Hajiya Maryam ta furzar da wata iska daga bakinta mai cike da tsananin tashin hankali. Ta jawo numfashi daga ƙasan maƙogwaronta da ƙyar tana cewa, ya ƙara wallahi. A wannan karon da zafi ya ɗebo mata yarinyar mataimakin gwamna baki ɗaya ya ɗebo mana. Ina tunanin dukan tsiya ya mata har da karyar hannu. Yanzu haka tana emergency room. A matuƙar razana haɗi da ɗimauta Hajiya Juwairiya ta ce, what? To me ta yi masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in zo kawai gidan, wannan maganar ba ta waya ba ce. Tana gama faɗar hakan ta katse wayar. Hajiya Maryam ta ajiye wayar a inda ta ɗauke ta. Zuciyarta cike da tsananin tashin hankali. Very soon sai na ci kutumar uban yaron nan. Ta faɗi hakan a bayyane haɗi da rafka uban tagumi. Nan da nan ta afka duniyar tunani. A zahirin gaskiya ta gaji da iskanci da bura uban irin na Abdul Ilah. Za ta iya cewa ma ya gagare ta, ta rasa ya za ta yi da shi. Gashi da ta fara masa faɗa in seriously sai ya maida abin wasa. A wannan karon ta fi ƙaunar a ci ubansa kawai ta huta ita ma. Maybe ta samu ya sassauta daga iskancin da yake yi. Allah na tuba ka yafe mun, ta faɗi a bayyane, don a zatonta wani laifin ta yi ma Allah ya jarabce ta da haihuwar Abilal. Gashi ya zo ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfin family ɗin ubansa ma. Kowa Abilal ba wai ba sa ƙaunarsa ba ne, amma rashin jinsa ya yi yawa wallahi. Tun kafin ya kai hakan take abin da ransa yake so wasu a family ɗin uban nasa. Wasu su yi masa magana, wasu kam ba su son ma laifinsa. Wanda ba su son sa sun fi yawa. Dan ma Hajiya Maryam tana da ɗaurin gindi a jigon gidan, wato babban 'ya'yan mijinta Alhaji Murtala. Kasancewar bangon gidan nasu duk sun zube, wato sun rasu. Yanzu Alhaji Murtala shi kaɗai ne babba a gidan. Daman su uku iyayensu suka haifa. Alhaji Murtala ne babba, sai Alhaji Muhammad wato mahaifin Abilal, sai autarsa Hajiya Badiyya wadda ke aure a garin Kaduna. A wannan ɓangaren Hajiya Maryam tana ganin iskancin da Abilal yake yi ya dangana ne da yadda ubansa ya masa gata kafin ya rasu, domin.
Kuwa son duniyar nan ubansa ya ɗora masa. Babu irin ƙaunar da ubansa bai nuna masa ba, sam baya so yayi nesa da shi. Da ƙyar ya iya barinsa zuwa ƙasar waje, a can yayi karatunsa bayan kammala sakandare ɗinsa a nan gida Najeriya, ya nufa USA yayi karatu a fannin kasuwanci. Yana da zurfin ilimi sosai a fannin kasuwanci. Yau kimanin shekara 17 kenan da rasuwar mahaifin nasa, domin kuwa rasuwar tasa ta yi daidai da ranar haihuwar autarta Salwa. Mahaifin nasu, wato Alhaji Muhammad Dauda Auta, shahararren ɗan kasuwa ne da ya shahara a fannin kasuwanci, domin kuwa ya sha gwagwarmaya a duniya, sannan an buga da su ƙwarai a fannin kasuwanci. Shi ɗin haifaffen garin Katsina ne, a Dutsin-Ma ya dawo garin Kano da zama, domin a nan jigon kasuwancin nasa ya fi ƙarfi. Zan iya ce muku Alhaji Abubakar Shinƙari suna kasuwanci, su ne kasuwar Kwari ta Kano, don duk yawanci shagunansa ne halak-malak. Allah ya rufa masa asiri, Alhamdulillah. Alhaji Muhammad Auta sun haɗu da Hajiya Maryam ne a nan garin Kano, ta zo hutu gun ƙanwar mamarta da ke Kano, amma su ɗin ba Najeriya ba ne, su ɗin Indian ne, domin mahaifinta Ba'indiye ne, mahaifiyarta kuma Balarabiya ce. Hausa ta shige Hajiya Maryam ainun, don in ba ka kula ba yanayin halittarta ba za ka taɓa cewa ita ɗin Indiya ba ce, domin ta fi jakin Kano jin Hausa tun lokacin, kasancewar karantar Hausa ta yi. Sun yi aure da Alhaji Muhammad Auta bayan sun sha soyayyarsu mai ƙarfi. Hajiya Maryam tana da kyau mai zurfi a fannin likitanci, don haka Alhaji Muhammad ya buɗe mata ƙadararren asibiti ta ne suna Maryam Hospital a nan garin Kano. Allah ya azurta su da yara biyu, wato Abdulal wanda ya ci sunan mahaifinshi kuma mahaifin Hajiya Maryam, wato Muhammad, shine suke kiran shi da Bilal, sai Salwa wadda ta ci sunan Ruƙayya, wato sunan mahaifiyar Alhaji Muhammad kenan, sai bayan ba ransa aka haifi Salwa. Alhaji Abubakar ya rasu bayan ya sha jinya kusan ta watanni 2, sun kwanta asibitoci da dama har Allah ya amshi rayuwarsa. Ya bar Hajiya Maryam da tsohon ciki. Ranar ta yi naƙudar dole, Ab'ilal ya yi kuka kamar ransa zai fita, har sai da ya yi ta suma. Zan ita cewa ma ya fi Hajiya Maryam shiga damuwa a rashin mahaifin nasa, saboda sun shaƙu sosai fiye da yadda suke shaƙu da mahaifiyarsa Hajiya Maryam, domin kuwa ita mace ce mai zafi, sam babu wasa a lamarinta. A yanzu ne ma har ɗanta ke shan ruwa a gabanta sanadiyyar rashin mahaifin nasu.
Jama'a, idan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Dandi Ce.
Kashi na 10.